Farko dai ni sunana Balaraba Murtala Baharu, ni marubucin fina-finai ne, mai shiryawa, mai bada umarni, sannan mai gabatar da shirin a game da fim da ya shafi masana'antar fim, al'umma, masu zuba ido da kuma masu shiryawa. Sannan dangane da wannan tantancewa, ni ina ganin a wurina ba aibu bane dan an tantance masu sana'ar fim. Na farko shine zai bayar da damar a gane cewar duk wanda ya shigo sana'ar daga ina yake, sannan kuma ina zai je, sannan waye tsaya, saboda akwai matsaloli da dama da suke faruwa wanda idan ba mutumin da yake cikin sana'ar ba, ba zai iya gane irin matsalolin da suke cikinta ba. Akwai abubuwa da dama ɗin wanda suna buƙatar gaskiya abu diddigi a gane waye ɗaiɗaikun mutanen da suke cikin masana'antar. Sannan ƙungiyoyi kuma, yadda aka haɗa abin cewar da ita hukumar tace fina-finai da kuma ƙungiyoyi masu aiwatar da sana'ar, wannan abin ya yi daidai domin zai sa cewar su ƙungiyoyin su gane cewar so ake a sahihance su, ma'ana a tantance su, su kuma san cewar suna da goyon baya na samun doka da kuma na gwamnati, cewa duk 'ya'yansu ko waɗanda suke jagoranta suna da damar da za su iya tsawatar musu, su iya ja musu layi cewar kada ku ƙetare kaza, kuma su tsaya a nan, su ce ku bi kaza kuma su yi. Saboda an daɗe ana ta son a samar da irin wannan abun tun a baya, amma ba a samu ba sai a wannan karan. To kin ga wannan wani abu ne wanda yake yana da amfani matuƙa, ba masana'antar kaɗai zai amfanar ba, a har ma da al'umma gaba ɗaya, domin shi fim dan al'umma ake yi. To idan ya zamana kuma ba a yi hanyar da za a kare wasu abubuwa wanda ake ganin cewar sun kan zama kamar barazana ga yin aiwatar da sana'ar ba, to gaskiya akwai matsala. Duk da dai cewar ana ta ƙoƙarin wajen ganin cewar an kawar da abin da bai kamata ɗin ba, to amma a yanzu ana buƙatar irin wannan ɗin gaskiya, musamman a ɓangare na waɗannan abubuwan da aka ware: bayar da umarni, rubuta labarin, shiryawa, fitowa a cikin fim ɗin, kai da ma wasu ayyuka da dama kamar irin su ɗaukar hoto, tace hoton fim ɗin, editing kenan, da masu tsara ma yadda za a gudanar da shirin, da dukkan wani abu da ya shafi shirin ɗin. Ya kamata a san duk mutumin da zai zo, tun daga kan darakta har zuwa kan wanda yake taimakawa wajen aiwatar da shiri. To yana da matuƙar amfani a san waye, daga ina yake.
To yallaɓai, bayan taimakawa wajen sanin mutanen da suke cikin Kannywood, daga ina kake ko kuma waye kai, shin ita tantancewar ba ta taimakawa wajen sanin ko ana bin ƙa'idojin aiki ko kuma ƙwarewar wani a ɓangaren aikinsa?
To ai kin ga bayanin ma cewar daga ina kake, ina zaka je din, tun daga na ai za a gane ƙwarewarka da kuma inda ya cancanta ka bi. Yanzu kin gani na gaya miki, na ce ni mai bada umarni ne, mai shiryawa ne, ni marubuci ne. To amma ko a cikin masana'antar, ficen da na yi a harkar rubutu ne, a nan ne nake magatakardar ƙungiyar marubuta fina-finan. Wannan bai hana cewar in zama a cikin memba ne a ƙungiyar masu bada umarni, kuma memba ne a cikin ƙungiyar masu shiryawa. To amma dai ga inda nake da sahihiyar rijista kuma aka sanni da abin da na fice shine wajen rubutu, domin daga rubutu na kuma ba da umarni. To kin ga wannan din ma zai sa a gane cewar wane kuma daga abubuwan bayanan da za a tambaye ka aji wajen ganawa da kai, za a gane cewar ga inda ka fi ƙarfi, ga kuma inda ka fi dacewa. Amma dai muhimmancin wannan tantancewar shine sanin waye kai, kuma daga ina kake, kuma me kake, kuma me za ka yi a cikin fim.
To godiya muke, yallaɓai.
To ni ma na gode, kuma Allah ya bada sa'a, Allah ya sa kuma wannan abin ya zama wani mataki ne na nasara ga masana'antar gaba ɗaya da ma al'umma, ba ma na Kano ba, na dukkan duniya gaba ɗaya.
Da farko suna na Tayar Ai Tayar, kuma ni ne nake jagorantar a ɓangaren production designers gabaki ɗaya. Su ne wanda suka hada da makeup da costumiers da kuma masu tsara dandali, wato shi production designers ɗin gabaki ɗaya.
Kenan kaya za kowane costume da kuma makeup sai ya zo an tantance shi?
Kowa da kowa zai zo ya yi rijista. Idan ya sai form ɗinsa, ya je ya cike, ya kai ƙungiya ta cike masa, mu kuma zai dawo mana da shi, sai mu zo mu kalle shi mu ga cewa shin ya ma cancanta ya yi wannan abun ko kuma a bai cancanta ba. Shin laba information ɗin da ya bayar na gaskiya ne ko na ƙarya ne? So da in akwai gaskiya cikin al'amura, shikenan, za mu saka masa hannu, mu ba shi dama, mu tura hukuma, ita kuma hukuma za ta karasa sauran aikinta. Mu aikin mu shine mu tantance, mu tabbatar ɗan cikin masana'antar ne. Idan kuma sabo ne zo zai yi, mu tabbatar cewa dukkanin Sharuɗan da aka saka a ciki, ya tabbatar cewa ya cika wannan sharuɗa, shi kenan za mu ba shi dama ya je ya sana'a sa masa fatan alheri.
Kenan akwai dokokin da sai an gindaya mai kuma da tambayoyi da za a gabatar mai, idan ya yarda da wannan sai a tantance shi?
Kwarai kuwa, a jikin fom ɗin an nuna cewa ba za ka ɗauko ɗan wata jiha ka kawo shi nan ka tantance shi a jihar Kano ba. Ita wannan doka da dukkanin dokoki da ake an yi su ne akan mutanen da suke zaune a cikin jihar Kano ko kuma waɗanda suka zo daga wasu jihohi amma suna yin wannan sana'ar a cikin jihar Kano. Saboda idan kai ba ɗan Kano ba ne, wannan dokar ba ta kanka, ba ruwan kowa da kai. Ka zo ka yi sana'ar ka. In za ka zauna cikin jihar Kano kuwa, to za ka yi wannan registration din. So da bayan ka registration ne, ka zo ka ci sana'a, ka yi sana'ar ka kamar yadda kowa yake rayuwa a ko ina. Idan kuma a'a, kai mutum ne kake yi sana'a ka daga waje ka je ka kawo, shikenan wannan ma'aikata naka su tabbatar cewa yan jihar Kano ne, ka yi aiki da su, ka kawo, kuma ta tace su, ta tace fim, to shikenan za ka je ka ci gaba da sana'a ka lami lafiya.
Idan tantance wannan iya jihar Kano ake yin ta, banda wasu garuruwa kuma?
Ai muna kan doka ne ta jihar Kano, ba doka ta Najeriya ba. Saboda dokar ƙasa, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba kowace jiha dama ta ƙirƙiri dokokinta wanda bai saba da kundin tsarin mulki na ƙasa ba. Duk inda wata doka ta ci karo, kamar da muka ji masana suna faɗa, ta ci karo da doka ta ƙasa, to ana ajiye wannan dokar jiha ɗin a ɗauka. So wannan dokokin da aka jihar Kano an kawo su ne saboda al'adunmu da kuma addininmu da zamantakewanmu. Saboda haka ba inda ya ci karo da dokar ƙasa. Saboda haka kowa yana zuwa yana bin wannan dokar daidai gwargwado. Kuma ga jama'a nan, ku shaida ne, kuna ganin cewa mutane suke ciɗiɗowa daga ko ina suke zuwa suke yin wannan abu. Fatan mu shine a yi lafiya a gama lafiya.